Satin da ya wuce mun yi takamila na suratul Safati, kuma mun ji abubuwa da aka kama da daidai gwargwado, musamman abin da ya kawo ƙarshe. Abin da ya shafi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wannan aya da muka kawo irin falalar da take da kuma wani sirri da yake a kunshe. Har wani ya faɗa nake cewa da ina da kuɗi sirrin da ya faɗa a cikin ta na man liƙi, to sai wani ya maza ya masa liƙi ko. To lalle akan abin da ya shafi wa subhana rabbika rabbil izza, wace ce izzatu ɗin nan? To izzatu ɗin nan to ita ce izzatu. Allura walillahi al izzatu wal rasulihi walil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahuna. Yawwa, izzatu ta Allah ce, izzatu ta annabi ce, izzatu ta Ali ce. Yawwa. To kaga amma su kuma munafikai ba su gane ba. To Allah ta'ala ka azurta mu da ita. Mu zama mu hayata min zillatu, ba mu ba zillatu, amma muna tare da izzatu. Shine a cikin wani littafi da ake kiransa Man la yahduruhu al-faqih wa qala amirul mu'minin, akan da ita wannan yake cewa man arada an yuqtala bil mikyal al awfa, wanda yake so gobe kiyama ai masa awo da ma'auni wanda ya cika da alheri. A gani ko? To ya ce falyakun akhir qawli, to ya kasance duk ƙarshen maganarsa zai ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zaka iyaye da kakanni kuma ai wannan an koyi duk addu'an za a rufe da ita ne. A gani daga an ce amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun, zaman ne yan uwan yan Tijaniya ko? Yawwa, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To ka duba magani fa, kaga dole makiya al'ayi su Tijaniya. Yawwa, to shine Imam Ali ya ce ka kasance ƙarshen al'amarinka wannan kake rufiya da. To sai ke ce mana a yabo da godiya su tabbata ga ubangijin talikai. Fa inna lahu min kulli muslimin, domin a cikin wannan ga kowane musulmi akwai kyakkyawa hasanatu. Ka gani a cikin majmu'ul bayani tafsiri ne a Asbagi bini Nabatata ya yi rawa daga an Ali alaihi salamu, a warwaya ayran marfu'an, kuma aka yi wata ruwayar har marfu'a ita ma ilan nabi, zuwa ga annabi. A gani ko wanda ya kawo ruwa ya ce daga annabi ne, wa ya gaya ma bai faɗi wanda ya gaya ba. To amma ana nuna mu da hadisi marfu'i sai a ɗan farashi in yayi kama da magana wanda aka ce ya faɗa ɗin, to shikenan. An lura yanzu ga magana a social media an rubuta an ce sari ya ce kaza, amma ba ga sunan wanda an dai an ce sari jagora, sako daga jagora zuwa ga yan uwa ya ce kaza, to sai ka auna magana ta yi kama da jagora tunda ba wanda ya faɗa ko. Yawwa, amma aka ce malama Zinatu ta ce sai ya ce, ko daga mutanen ofis a faɗi wani a cikinsu, muƙaddara a ce irin su Arrafidi, muƙaddara a ce irin da su sun man nafi mun ji ko a ce ya ce ya ji sai ya ce. An lura? To kaga wannan shi ma hadisi yana da mazauninsa na abin nan. Marfu'i shine wanda ba a ga wanda ya faɗa ba. In kuma an ga wanda ya faɗa, to me alaƙarsa da wanda ya ce ya ji daga gare shi? An lura? To nan ne za a tamyizi na abin da ya shafi shi hadisi. An lura? Kaga an ce malama Zinatu ce ta faɗa ko aka ce kuma an ji daga mutanen ofis, ofis ya ce. An lura? Yawwa, to nan ma kaga duk ma'auni ne, awo awo ne ko. To shine ake nufi da marfu'iyar magana da kuma wadda take muttasila. Muttasila ita ce wadda take wanda aka ce ya faɗa din direct, shi wanda ya faɗa ya ce daga wanda ya faɗa din yaji. An lura? To ilan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an yukutala bil mikyal al awfa, wanda yake so a masa awo da cikakken ma'auni gobe kiyama, Allah kai mana min al ajari na lada yawmul qiyamati, ranar kiyama, fal yakun akhiru kalamu, ya kasance duk ƙarshen maganar sa fi majlisihi, a majalisarsa, shine subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan me ake koyar da mu? Ko zaman majalisa muka kan mu tashi haka zai ce wani da safe, wani a yi salawa sai a yi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, to shikenan an rufe da alheri. An lura? Sai me? Fi qurbil isnadi lil Hamiri har wala bi isnadihi ila Abi Abdullah alaihi salam, Imam Jafar kenan, kala ya ce kala amirul mu'minin, Imam al-amin Allah tabbata gare shi ya ce man arada an yuqtala bil mikyal al awfa falyaqul fi duburi kulli salati. Duk wanda yake so ya yi masa awo da kyakkyawan ma'auni cikakke, shi ma duk ƙarshen sallarsa, fi duburi kulli salati, ƙarshen kowace sallah, duburi sala. Yanzu misali ina ne muke yin alƙunuti? Ba raka abi ba na farko, to nan dubur ɗin sallar ka ce.
To in ka zo a ƙarshe ka cike da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ka ce Allahu akbar. An lura bayan ga addu'o'i to sai ka rufe da wannan subhana rabbika rabbil. Amma wannan amin din da ake ƙara amanci ne. Ai ba ta ana ko? Ai nan mun an ce amin subhana rabbika. To wasu ɗauka amin ɗin nan haɗa take da subhana rabbika rabbi, a ba haka ba ne ba. Ita amin wani abu ne na daban. An lura? Yawwa, saboda haka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. To shine a cikin kitabin sawabil amali da isnadi an Abi Ja'far alaihi salam kala ya ce man qara'a suratu sad. Yanzu falala suratu sad za a ga mana kuma. An gama da wannan bakin bodar da muka hada bakin fatanya da shi aya ƙarshe ta wacce. Sai ya ce wanda ya karanta suratu sadiq a fi lailatul juma'a, daren juma'a irin yau kenan da dare, ya ce u'ta min khairid dunya wal akhirati ma lam yu'ta ahadun minan nasi. Za a bashi alheran duniya da lahira abin da ba a taba ba wani mutum ba a doron duniya illa nabiyyin mursalin, sai annabi mursali. Za a baka abin da ba wanda Allah yake bai wannan abin sai nabi mursali aw malakun muqarrabun ko mala'ika makusancin Allah. Wa adakalahu Allahu aljanna, kuma Allah ta'ala ya shigar da sunan mutum aljanna cikin yan aljanna. Wa kullu man ahabba min ahli baitihi, da kai da ma duk wanda yake so, wanda ya gana da wannan surar da shi da wanda yake so daga mutanen gidansa. An lura? Banda wanda baya so. An lura? Waye baka so a mutanen gidanka? To ka gani? To saboda haka da duk wanda yake so daga cikin mutanen gidansa min ahli baiti, ya ce hatta khadimu, kai har da dan aiki na gida, khadimi mai ma aiki a gida ko da almajiri ne, hashi ya shiga ciki. Ka gani ko? Allazi yakhdimu, wanda yake masa hidima, wa in kana lam yakun fi haddi iyalihi, ko da bai daga cikin iyalinsa, amma dai yana maka hidima a gida kuma kana son sa. Wala fi haddi man yashfa bihi, kuma baya daga cikin haddin wanda zai iya ceto, misali wanda zai belinsa in wani abu ya faru da ya ba da ce ina malamin ka yake ko yawwa, sai ce ni dan aike ne a gidan Alhaji wani misali, kila ya taba gaya masa duk abin da ya faru ka yona ce to da abu ya faru yadda zai bibiyi al'amarin ƴaƴansa haka zai bibiyi al'amarinsa. To shi nan ya ce ko da ma ba ka mai da shi haka ba ka bibiya, amma dai yana ma hidima a gida kana son sa, to in ka karanta Allah ya shigar da sunan ku gaba ɗaya a yan aljanna. La ilaha illallah. Ka gani ko? To shine sai yake cewa kuma Majma'ul Bayan ne daga Ubay bin Ka'ab ya ce ila da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce man qara'a suratu man qara'a sad, wanda ya karanta sa u'ta min al-ajri bi wazni kulli jabal sakhkharahu Allahu li Dawud. Allah zai bashi lada adadin duwatsun da Allah ya hore wa Annabi Dawud a lokacinsa. Ka san sura na ana kiranta suratu Dawud alaihi salam ko? A wani ruwaya, wani ruwaya ko a ce suratu Sad. To suratu Dawud alaihi salam, to za a bashi adadin abin da Annabi Allah ya hore wa Annabi Dawud na mulkin duwatsu, duwar watsu. To ku duba ku gani ba, ka gani ko? Sai me? Yawwa, a cikin Usulul Kafi mahkani min al-ajri bi wadana haka yake. To shikenan shine ce ala, kuma sannan aka ce mana Allah ta'ala wa asamahu Allah an yusirra ala dhanbi, kuma Allah zai kare shi daga nacewa sabo. Ka sa ko wani nau'in aikin saban da yake zama wa mutum shu'umi ya kasa denawa. To idan mutum yana so yana wani aikin sabo ya daina, to ya karanta wannan surar. Mashayin giya ne, mashayin taba ne, zina ce, menene, duk wani nau'in abu ne. Ko da social media ne kake buɗe buɗen gururuwa, gurub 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 na taɓara da lalacewa, kana so ka daina amma kuma zuciyarka ta ƙi, to ka karanta wannan surar. Allah zai cire ka daga abin nan, mutum ya zama ya sirru ya nace ala zambin akan zunubi sagirin au kabirin, babba ko ƙarami. To in mutum yana so ya rabu da shi, to ga surar da zai rinka karantawa. An lura? Ka san zaka ji mutum yana ta wannan ina cikin matsala kaza, ni dai ga ni kaza kaza kaza, kuma kaza yanzu kaza ya dama. To duk wanda ya gaya maka ce zo ya karanta suratul Sadiq daren juma'a, Allah zai yaye masa wannan bala'in. Ya zilinci karanta ta, Allah zai yaye masa. To gaba ɗaya Allah ya raba mu da abin da ba mu so baya so, ya daidaita mu akan abin da yake so, iyalan gidan annabi da annabi suke so. To shikenan.
Usulul Kafi kuma kawo daga Abu Ali al-Ash'ari an Muhammad bin Salim an Ahmad bin An-Nadar an Amru bin Shimru an Jabir an Abi Ja'far alaihi salam qala aqbala Abu Jahal bin Hisham. Saukan wannan sura Sadiq wal Qur'ani dhikr bal alladhina kafaru fi iddatin wa shiqaq kam ahlakana min qablihim min qarnin fanadaw wala tahinu bal wajibu an ja'a munzirun minhum wa qala al kafiruna hadha shay'un wajab aj'al al alihata ilahan wahida in hadha illa ikhtilaf. Allura to lokacin da wannan sura ta sauka, Abu Jahal ya ɗebo zugarsa suka to suka ce alamanin nan Muhammadu kuma yayi yawa. Kamar yanzu ka ce ba wanda annabi ya ce abi sai Ali ce kai ya kai ya kai ya kai ka ce wannan shi a ya kawo mana ƙasar nan ashe to a zo a yi zama bayan da za a yi mai da wannan abun. Yanzu dai ya kakkaɓe da wane da wane da wane da wane da wane. To shi ma da manzo Allah aka saukar da wannan aya cewa ba fa abun bauta sai Allah. Sai suka ce aji alal alihata ilahan wahida, duk iyayen gijin nan ashabi kan nujumi bi ayyi minhum ikita daitin ikita daitin, ka zo ka ce kuma da alkawai za a bi. A wannan akwai matsala, dole a ɗauki. To shi ma manzo Allah da wannan ta sauka, Abu Jahl ya kira wa dukkanin kowa da kowa ya ce ku fito. Muhammad ya kira ruwa ya ce ba wani Ubangiji yanzu sai duk iyayen gijin nan 200 da wani abu ko 300 da wani abu, eh, 360 yanzu ya kore su. Muna ji muna gani za a dinga zagin alloli. Ba za mu yarda da wannan sabon addinin ba, addinin bid'a ko lala ko da lalala ya zama wani ma bai da haƙuri, balala ma bai da ce lalala saboda ai kai ne lalalar an lura. To saboda haka sai ya zama aka ce wai eh Abu Jahal ya yi gayya. Da ya yi gayya suwa ya gayyato? Mahu qaumun, tare da mutane min Quraysh, daga cikin Quraysha. Fadakalu ala Abi Talibin, sai kai kara jan Abu Talib. A gani ko Sheikhul Abu Dahi in ya yanke hukunci an yanke, shine duk kowa duk girman mutum gama Abu Talib yake zuwa ya duka ya kai kara. Sai suka zo suka ce inna bana akika, dan dan uwanka kade azana wa aza alihatina, ya cuce mu, ya cuci iyayen gidanmu, ya bata mana rai, ya bata wa iyayen gidanmu rai. Ya yi an lura ta yadda suka shiga ba ta nan suke fita ba da suka samu sayyidi Abu Talib. Ka gani ko? Fad'uhu, ka kira shi, wa murhu, ka umarce shi, fal ya kuffa an alihatina, ya kai ƙara zaga mana iyayen gidi, kai ƙara zaga mu ƙara jin an taɓa sabi ba za mu yi. An lura yawwa, ya ƙara zaga mana iyayen gidi, ka gaya maza. An lura to shi kenan. Wani kuffa an ilahihi, mu ma za mu kame akan ubangijinsa. Su ma suna zagin Allah kenan. Ma'ana ya ce iyayen gidansa ba abun bauta ba ne. Sai suka ce to su ma ba za a bauta na san ba. Da gumu ta gumu can suka zo suka ce masa a zo a yi sulhu, a yi sati ana bautar naka, duk da ɗaya ne, duk da ƙwaya ɗaya ne, amma dai saboda a kaucewa wannan hanyar rigima. Ka san azalumai da makirci kala kala. Ka gana ya cikin sa abu ya sai ya ɗauka hankalin wanda to kaga dai yanzu kuma dai annabi dai ai wanda na ai sun yi ƙoƙari, iyayen gidi 300 har da wani abu sun ce sun haƙura a bauta musu sati ɗaya, kai da ka zo da ƙwaya ɗaya kuma sun ce su ma shi ma an bashi sati ɗaya. An lura? Hasa bai za a iya ɗauka hankalin wani ai. Ka san yan jahiliya in ta kawo wani abu sai mutum ya sa hatara, in ba haka ba yanzu a ja ƙafa. Yanzu lokacin da suka yi ƙarshen shari'a ai kaga ƴan uwa an fitina. Lokacin Saddam an samu ƴan uwa Saddamawa. An lura duk wani abu da jahiliya ya dai to irin wannan sunna ce ai ta su Abu Jahal. Sai an riƙa lura. Ya gani ko suna bullo mutane ta hannun dama kamar yadda shaitan ya faɗa ce za mu bullo musu an aimani wa an shimali wa an shama'ilihim, ta dama da hagu. Ta hagun dama kan aka ce siyasa ala hala ko ka san hannun hagu ne, demokuraɗiyya ka san hannun hagu ne. Amma ana cewa to yanzu za a kafa jam'iyya ta addinin musulunci, tuta ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. An lura? To yanzu ya ka gani a gani. To saboda haka sai ya zama suka ce da Abi Talib haka an cuci iyayen giji su, saboda haka a gaya masa ya daina taɓa musu iyayen giji, su ma su kame daga cewa ubangijinsu ba abun bauta ba ne, in kuma ya ƙi to za a yi ta. Ƙala fa ba'atha Abu Talib ila Rasulullah. Abu Talib sai ya aike a kira masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku kira mun shi yana cikin gida. In kaga Abu Talib a ƙofar gida to Annabi yana cikin gida. An lura? Yana cikin gida, kuma gidan nan bayan da za ya shigo sai ya biyo. In baƙi sun zo za su shiga a ce sai ya fara kira masa Muhammad ya dawo kusa da shi tukun. Ya ce to ko ku shiga amma wani abu za ku yi gida, saboda halin tsaro ba da tsoro ba. An lura? To sai ce a kira masa Annabi.
Fada'ahu, a kira shi. Falamma da kalan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yara fil baiti. Annabi yana shigowa sai ga a yau kuma gidan namu ya same shi? Lam yara fil baiti illa mushrikan. Kai ya kai. Yau harka kuma batar duk bari kana faɗin sunan wasu malai. Sai ga dashe mushrikai, ma'ana kafiran Maka sun zo. Ka gani ko? Da su waye a gidan kenan? Na'am? To ina masu ja Abu Talib ba mumini ba ne. Yanzu annabi ya shigo ya ga baƙin fuska, baƙin kuma baƙi maƙiya Allah. To shikenan. Faƙala sai ce assalamu ala man ittaba al-huda. Man huwa? Abu Talib. Wannan je sallama da annabi da ya gansu an cika gidan, me kuma ce da in ya zo caki assalamu alaikum, sai kai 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 an cakuɗa. To kan ma su sa rai da sulhu, kan su sa rai sassabci, sai ce assalamu ala man ittaba al-huda, ma'ana babansa Abu Talib. A gani ko? Shi kuma Abu Talib ya san yaran. Assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a ya ba Ali. Thumma jalasa, sai ya zauna. Fa khabarahu Abu Talib, sai Abu Talib ya bashi labari ce ga abin da yake tafa da bima ja'u lahu, da abin da suka zo da shi. Fa qala aw hal lahum fi kalimatin khairin lahum min hadha, shin suna da wata kalma wadda ta fi musu alheri sama da wannan kalma, yasuduna bihal araba, suke jagorantar mutane da ita, wa yataquna anaqahum, suka kuma hawayensu. Fa qala Abu Jahal na'am, wa ma hadhihi al-kalima. Manzo Allah ya ce har suna da wata kalma wadda za su iya jagorantar Larabawa su yi musu biyayya a kanta sama da wannan kalmar da na zo da ita? Sai Abu Talib ya ce wace kalma kenan? Ya ce la ilaha illallah. Akwai wata kalma da ta fita? Qala fa wada'u asabi'ahum fi adhanihim. Take kusa Abu Jahl ya saka sa hannayensu. Yana faɗin haka ba. Akwai wata kalma da zo da kuma akwai wata wadda ta fita girma, in ce ba abun bauta sai Allah shi kadai, sai mahalicci shi kadai. Sai suka roɗe kunna, zai ƙara, zai zage su, zai zagi. Ka gani ko? Oh, shi kenan. La ilaha illallah, babu abun bauta sai Allah shi shi kadai, fi qaulihi. An lura? To shi kenan, shine sai da suka kunne kunnuwa fi azanihim wa kharaju, suka fito haraban, suka fito za su gudu. Wai annabi ya kira ruwa. Wa hum yaqulun, suna cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taba jin wannan ba tunda muke, ba mu taba jin irin wannan ba. Ya zo da sabon addini, addinin farko da ya wuce ba a taba cewa Allah ɗaya ne ba abin bauta, kuma ƙarya suke. Ka gani? Ɗaya dai milla irin wannan tasu ko? Ka gani? Amma ai ko milla Umar shi ma ya ce ko la ilaha illallah haka a baki. To inna hadha in hadha illa ikhtilaf, kira ne annabi ƙarya yake wai suka ce kira kirkira yake kawai ya faɗa, ba wani nan ba Allah ne ya aiko ba. Kuma sannan ma fa anzalallahu fi qawlihim, sai Allah ya a cikin kan wannan magana da suka faɗa sai Allah ya saukar da sad, za a fara musu raddi. Yayi wa manzon Allah rantsuwa da sad. Sad an ce wani kamar muna daga dirko, to wani ƙaunin an ce sunan Allah ne sad, wani ƙaunin kuma an ce a sad ruwa ne lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Wani abin nan ne na ruwa, kogi na ruwa, da manzon Allah ya zo sai Allah ta'ala ya ce masa yi alwala a wannan ruwan na sad, ruwan sad. Manzon Allah sai ya alwala, ya yi sallah, ya gana da Ubangiji, abin da ya faru ya faru. Tunda ba mu iraji da Isra'i da Mi'raji za mu maimaita ba, bari mu wuce. To sad dai wani kogi ne na ruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin nan. Kuma sannan lokaci bayan lokaci Allah yana umartar mala'ika Jibril ya je shiga ciki ya nutsu, ya ji ƙofa, ya ji buka-bukansa. In ya fito ya dinga yarfa su. Duk wanda ya fita Allah ya halicci mala'iku su ta tasbihi. Duk yarfa ruwan da zai in ya ji ko jikinsa, in za a sababbin mala'iku, to da ya shiga ruwan da ya fito sai ya dinga yarfar da ruwa, adadin ruwan nan da ya ebo adadin mala'ikun da za a ka kwatanta ko kaza ce ta faɗa ruwa ta je gab ta fito ta ba da ɗin ya gani ya yawan mala'iku ya gani ko? To an ce sad kenan. To shikenan. Sai yake cewa abin nan fi kitabi ilal shara'i ya kawo bi isnadi ila Ishaq bin Ammarin qala, ya ce sa'altu Abul Hasan Musa bin Ja'far alayhi Imam Kazim kenan, ya ce na tambaye shi nace masa kaifa sarat salatu raka'a wa sajdataini Wa kaifa idza sarat as-sajdatayn lam takun raka'atayn? Me yasa sallah ta kasance abin nan raka'a ɗaya da sujada biyu? Me yasa ba a yar raka'a ita ma ta zama raka'a biyu ba? An lura? To shine yake cewa faqala idza sa'alta an shay'in, ya ce fafzi qalbaka litafham. In kai tambaya akan abu, to ka kakkaɓe zuciyarka saboda ka fahimta. Ka tambaya inda za a baka amsa, to ka nutsu ka ji abin da za a ce. Inna awwala salatin sallaha Rasulullah, farkon sallan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara yi. Ka gani ko? Sallallahu alaihi wa alihi, ina da aminci ya tabbata ga da iyalansa. Inna ma sallaha fis sama, yayi ta ne a sama, baina yaday lahi tabaraka wa ta'ala. Ka gani ko? Gaba ga Allah madaukakin sarki. Allah a sama yake? A baina yaday lahi ma'ana in kamar yanzu in ka shiga halwa, ai daga kai sai Allah. To abin da ake nufi kenan. In ka shigo ɗaki ka kulle, kai sallah raka'a biyu da kai sai Allah. Anan Allah yake? Yawwa. Ma'ana kai ne ka kuɓuta, ba mai ganin ka a wajen, ba kowa sai shi, sai Allah. To manzo Allah ya yi wannan raka'a, ita ce raka'a sallar da manzo Allah ya fara yi. Ka gani ko? A qidama arshihi, gaba da al'arshin Allah jalla jalaluhu, girman sa ya girma. Ka gani ko? Wa annabin ko Allah duk. Wa zalika annahu lamma usra bihi, wannan kuma lokacin da aka yi Isra'i da shi ne, wasara inda arshihi, ya je gaban al'arshi na Allah Tabaraka wa ta'ala, qala, ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, udunu min sad, yawwa, je wajen sad, fagsil masajidaka, wanwanke bigiran sujadaka. Jama'an za mu yi alwala, ina ake wanwankewa? Wujuhakum wa aydikum ila al wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An lura? To ka kai ne guwayen nan guda biyu su ne kawai ba a wanke su in za a yi alwala. To manzo Allah ya wanke bigiran sujuda, ma'ana ya alwala, ya alwala a wa taharaha wa salla li rabbika, wa salli li rabbika, kai salla ga Ubangijinka, ga Ubangijinka. Fadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ila haisu amarahu Allah. Manzo Allah ya je gunda Allah ya umarce shi, ma'ana bakin tafkin Sad tabaraka wa ta'ala, fata wadda yayi alwala wa asbaga wudu'ahu, yayi alwala cicibin da yake. Qultu, sai nace ji'iltu fidaka wa ma sadu, nace raina fansa ka, menene sadu kuma? Allazi amara an yaghtasila min, wanda aka umarci annabi yayi alwala a wajen. Faqala, ya ce ainun tanfajiru min rukunin min arkanil arshi, idan ruwa ne take malala daga wani ɓangare daga ɓangarorin al'arshi. Yuqalu lahu ma'ul haywan, sunansa ma'ul haywan, ma'ul haywan. Wa huwa ma qala Allahu azza wa jalla, shine abin da Allah ya faɗa, shine wanda Allah ya ce sadiq. An lura? Ma'ul hayawan, a gani ko? Wal qur'ani dhikr. To wal hadithu tawilin, hadisin nan dogo ne, amma akhadna minhu mawdi'ul haja, mun ɗauko bigiran da muke da buƙata a ciki. An lura? To za mu ban mu a nan akan falalar ita sura. Mun ji yadda take da matsayinta. Mutum yana so ya daina aikata wani aikin sabo, ko kuma ma wani ne in ma wanda ba zai iya ba ne a umarta ko a karanta masa ko kuma a rubuta masa, ko tunda mu muna shan rubutu, kowa nan yana sha ko ba sha sha a cikin da ana shan rubutu. To a kaga lahiya alhamdulillah. To tun har rubutun da yan shaye shayen rubutu ne, to kaga mutum ma ana iya rubuta masa ko sai ya sha. To shikenan. To sai ke ce mana yanzu za mu tafi abin da ya shafi ita fassara kenan.